Wato tun bayan lokacin da na saki wannan bidiyo nake faɗan wannan addu'o'i da na ji daga wurin Malam Daurawa, kuma na gwada shi, sai na ga ya mun aiki. Duk da a ƙarƙashin comment ina zan dinga ganin mutane da yawa su ma sun ce sun gwada kuma ya musu aiki. To sai na ce to, sai na fara ganin wa'insu comment, mutane na mun tambayoyi. To tambaya har na karanta kusan tambaya sun kai kusan 10. Shin yaya matakan zaman tsayuwan daren ya kamata ka yi ne? Yaya ne in ka tashi me za ka fara, kafin me zuwa me? Ina ta ƙoƙarin explaining musu yanda ni na yi nawa, amma a tambayoyin yana mun yawa. Shine na ce to bari in sake yin shi ta bidiyon nan, watakila zai fi mutane da yawa su fahimta. To yanda ni nake yi shine, idan na tashi misalin ƙarfe 3 ko 3:30 na dare, to nakan tashi ne in je in yi tsarki na, in yi alaula, na zo in zo in shafa turare na, in zo in yi raka'a biyu ko raka'a huɗu, duk da yanda kai ni kai kake son kai, yanda kaga za ka iya. Idan na yi salloli na raka'a biyu ko huɗu, to na zauna sai in karanta Alƙur'ani mai girma daidai iya inda na ɗan iya yi zuwa inda ya sawwaka. To idan na yi wannan, the next thing da nake yi shine sai in fara da istighfari, sai in yi salatin Annabi, in yi su hailala, hauƙala da sauransu. Wayannan na jera su tukuna, na ɗan yi su, sai in kawo kaman la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, an kawo kaman 100. To bayan na gama wannan tukunna, sai in fara wannan addu'an: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Haka zan yi ta yi zuwa inda ya sawwaka, na kai kaman misalin lokacin da aka yi kiran sallah na farkon nan. To daga wannan lokacin kuma sai in koma kuma mu shiga wani abun daban, kaman ya hayyu ya qayyuma, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Wannan nakan yi shi kuma kafin sallah ne, gab da sallan asuba. To hakan na ka jera shi kaman wata ɗaya ko wata 2, wallahi za ka ga abin mamaki Allah. Sai dai mafi akasarin mutane sukan zauna ne su ba su ma da komai na yi. Wato hikiman Allah a inda na fahimce shi shine ka yi ƙoƙari ka samu wani sana'an da kake yi. To idan kana yin sana'an, sai ka zo ka fara, ka zo ka sami menene aka zo, in ka zo roƙon Allah, Allah za ka ga ya taimake ka akan sana'an da kake yi ne. Duk da dai haka a wasu abubuwa na faruwa, to wannan za ka ga da ana lashe maka basussukan ka na tafiya, yanda aka yi ta mamakin ya aka yi ka bibiya wa'annan basussukan, yaya ne matsalolinka, ka iya solving wa'ansu problems ɗinka. Wallahi za ka ga rayuwanka na ta canjawa kawai. Wallahi idan kana so ka ga ka canja, ka koma ga Allah, ka ɗauki rayuwanka ka mai da shi ga Allah, ka ga ikon Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Yadda ni nake yi kenan, tsari na kenan har zuwa ƙarshe. Na tashi kuma na zo na ce aka na ce da masallaci bayan an yi kira as-salatu, das menene, na tashi sai in tafi masallaci kuma in zauna in kawo na fulfili na da zan yi, ko tahiyatun masjid tunda na shiga masallaci ne da dai sauransu. In na zo na yi shikenan, sai mu jira liman kuma mu yi sallah, mun gama dai da wannan kenan. Haka nake. To amma ka jera shi ne, Allah na son consistency. Ka jera ne, ka yi ta yi, ka yi ta yi, kar ka ji a ranka cewan ka gaji, ka yi kawai. Ɗauki nan da wata 1 ko wata 2 zuwa 3, ka ga ikon Allah, ka ga abin da Allah zai da kai wallahi. Saboda haka, kamar da muka saba, a yi mini salati ga Annabi, sannan a yi wa Dr. Hamza na addu'a, Allah ya bashi lafiya.